Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, yau muna sati na biyar, za mu yi magana akan wato yadda ake haɗa maganin ciwon shuga. Maganin ciwon shuga yana da magunguna ne masu ɗimbin yawa da suka shafi tun daga na ɗaya har zuwa na 12. Wato na ɗaya, a samu garin wato citta cokali ɗaya, wato a samu garin rauzul mari, wato ilili jabal, shi ma cokali ɗaya, sai girfa cokali ɗaya, sai green tea cokali ɗaya, babanar shi ma garinsa cokali ɗaya, marmiya cokali ɗaya, hulba cokali 2, raihan cokali ɗaya, shammar cokali 2, tafarnuwa cokali 2, kammun cokali 3, kurkum cokali 2. Idan aka samu wa'innan 'yan uwa masu albarka, sakamakon ba a samun zuma mai kyau, wanda ya san yana samun zuma mai kyau, to zai haɗa su gu ɗaya, sai ya samu zuma lita 1, sai ya ɗebi garin maganin wanda zai iya kwaɓa wannan zumar lita 1. In ya shanye, ya ƙara sayan wata zuma ya ƙara kwaɓawa, haka haka zai ci gaba da yi. Kuma duk ƙarshen wata in ya sha na wata ɗaya, sai ya je a masa test, a duba a ga level ɗin sigan nasa. Amman da sharaɗi sai mutum ya san matsayin sigansa zai fara shan magani, don ya ga cewa wannan magani yana yi ko baya masa. Sannan kuma idan mutum sakamakon yana ganin cewa ko zai samu, ana samun matsala algus, marasa gaskiya da tsoron Allah suna sai da zuma mai mis mai siga, to kawai mafi sauƙi mutum ya haɗa wa'innan garurrukan gu ɗaya, sai ya riƙa ɗiba ƙaramin cokali ɗaya yana samun ruwan zafi yana zuba, ba tafasawa zai ba saboda sinadaran kar su tafi, sai dai ya samu tafasasshen ruwan zafi ya ɗebi ƙaramin cokali. Bayan haɗa wa'innan garukan gu ɗaya, sai ya ɗebi ƙaramin cokali ɗaya ya zuba shi a cikin ruwan, ya bar shi ya samu kamar minti 1 zuwa minti 2, sai ya juya yana kurɓarsa kamar shayi sau biyu a rana, safe, dare, tare da kiyaye dokokin da likitoci suka gindaya masa na kar ya ci kaza, ya bar kaza, ya bar kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya riƙa motsa jikinsa. Insha Allahu ta'ala, bi rabbil ka'aba zai samu lafiya in Allah ya yarda. Idan kuma kumburi yake ya haɗa masa da kumburi ne, to zai samu hulba ya ɗan dafa ta, ya sa tsumma ya riƙa daddanna ta a wannan kumburin. In Allah ya yarda zai samu lafiya. 'Yan uwa, a yi wa iyayenmu addu'a, Allah ya gafarta musu, ya gafarta sauran musulmai baki ɗaya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. 'Yan uwa masu albarka, muna ci gaba da tallata muku magungunan mu da suka shafi basir, ulcer, sanyi, typhoid da malaria da sauran magungunan da lokaci ba zai ba mu damar yin bayani a kansu ba. Sannan kuma duk inda mutum yake za a tura masa maganinsa. Idan sari kake buƙata, muna ba da sari ko nawa ne, ko dozin nawa kake buƙata, ko katan nawa kake so, za a haɗa maka insha Allahu ta'ala. Sannan kuma duk maganin da muka yi bayani da za a haɗa shi, idan mutum yana son haɗaɗɗe ya kasa samu saboda algus ya riga yayi yawa, ha'inci ya riga yayi yawa, kowa son yake yi kuɗi ta ƙarfi da yaji, kowa ya shiga rigar masu ba da magani, shi ma yana ba da magani, shi ma likitan kansa ne. Mu ji tsoron Allah, 'yan uwa masu albarka. Wasu magungunan tunda a littattafai muke yin research muke fito da su, wasu magungunan ba na nan ba ƙasar ba ne, duk na waje ne wasu. To in ka je siyan, wani bai sani ba sai ya ce shi ne. To kai kuma ka zo ka haɗa, ka ga ba lallai ba ne a samu abin da ake so. To don haka a dalilin da ya sa muke haɗa muna ajewa. Amana ce ta ilimi muke zuwa muke yin bayani da za a haɗa shi. Amma idan mutum yana ganin cewa ba zai samu mai kyau ba ko kuma bai san abun ba, to mafi sauƙi gwara ya samu ya karɓi haɗaɗɗen ya yi amfani da shi domin ya samu kwanciyar hankali. Idan kuma za ka iya haɗawa, falillahi alhamdu. Idan kuma ya zama na cewa da zuman ne, ka tabbata ka samu zuma mai kyau inda zuma za ka yi amfani da shi. Kar ka yi amfani da zuma take tana da mis, ka ga ciwon shuga ya haɗu da suga, kaga akwai matsala. Duk mai ciwon shuga kowa riga ya san cewa ba a son yana ta'ammuli da suga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu episode na shida.